Sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa zai binciki yadda gwamnatin Ganduje ta ciyo bashi da ya kai kimanin naira biliyan 242, wanda hakan ya janyo cece-kuce a tsakanin sabuwar gwamnatin da kuma tsohuwar gwamnatin da ta bar gado ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne wacce aka fara ta tun shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 da suka miƙa ragamar mulki ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana cewa an yi badakaloli kuma an yi kutse a cikin wasu ayyuka da aka gudanar a gwamnatin da ta gabata. Don haka a cikin kutsen da aka yi akwai ciyo bashi na kimanin naira biliyan 240 da wani abu, wanda hakan ya sa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ɗaura ɗamarar cewa zai binciki yadda aka ciyo bashin da kuma yadda aka gudanar da kuɗin a cikin al'amuran gwamnati. Injiniya Abba Kabir Yusuf dai shine wanda ya karɓi rantsuwa a jiya 29 ga watan Mayun, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a nan take ya fara gudanar da ayyuka, kuma ya fara da umarni akan wasu gine-gine da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba bisa ƙa'ida ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shaida cewa lallai wajibi ne gwamnatoci, hukumomi su bi su ƙwace duk wata kadara da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba, kama daga filaye da suka kama daga filin idi ko makarantu ko kuma makabartu da kuma sauran wajejen da ake ganin na gwamnati ne, tsohuwar gwamnatin ta salwantar da su ba bisa ƙa'ida ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙara da cewa lallai zuwa yayi aiki ba kuma zuwa yayi ya dinga faɗa da mutane ba. Lallai zai faɗa da mutane ne matuƙar ka ci kuɗin al'ummar jihar Kano kuma ka yi rubda ciki. Don haka ba za su gwamnatinsa ba za ta lamunci ka ci kuɗin al'umma ba kuma ka shiru da bakinka. Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NPP kuma sabon gwamnan jihar Kano ya ja hankalin ma'aikata da dukkan wasu wanda za a yi wa mukami a cikin gwamnatinsa, kamar yadda mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana. Ya ce lallai duk wanda aka ba wa mukami lallai wajibi ne su yi aiki ba dare ba rana domin ciyar da jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano gaba. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba ruwan shi da al'amarin gwamnati, domin kuwa yanzu duk wani abu da zai zo na doka da kuma oda hurumin gwamna ne da kuma gwamnati. Don haka shi ɗan ba da shawara ne, ba zai katsalandan a cikin al'amuran gwamnati ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tsohon gwamna ne a jihar Kano kuma mai gida ne ga sabon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf jiya bayan ya karɓi rantsuwa ya fara da naɗa muƙaman har guda biyar. A cikin muƙaman da ya naɗa akwai naɗin da ya yi na Dr. Baffa Bichi a matsayin SSG, sakataren gwamnatin jihar Kano. Sannan kuma ya jaddada naɗin Sunusi Bature Dawakin Tofa a matsayin sakataren yaɗa labaransa. Sannan kuma ya naɗa Shehu Wada Sagagi a matsayin shugaban ma'aikatar fadar gwamnati, sai kuma Dr. Faruku Kurawa a matsayin PPS na gidan gwamnati, sai Abdullahi Ibrahim Rogo a matsayin Chief Protocol na sabon gwamnan jihar Kano. Sabon gwamnan jihar Kano ya fara da waɗannan naɗan mukamai ne a yayin da aka rantsar da shi bayan ya fara gudanar da aiki. Don haka a yanzu haka a gwamnatin Kano an fara naɗe-naɗe, sannan kuma an fara gudanar da aiki ba dare ba rana, inda a yau hukumomi suka fara karɓar umarni daga sabon gwamnan jihar Kano, kamar hukumar alhazai ta ƙasa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin kana ya rushe shugabancin hukumar alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano, inda ya yi sabon naɗi, sannan kuma ya ce su fara aiki a nan take. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana cewa lallai wajibi ne hukumar alhazan ta samu ta samar da ci gaba da kuma yadda alhazai za su je su gudanar da ibadar su a ƙasa mai tsarki cikin lumana da kuma kwanciyar hankali kana da walwala. Sannan ya gargaɗe su da cewa wajibi ne dukansu su tsaya su yi aiki bisa doron gaskiya da amana, domin kuwa sun riga sun ɗauko aikin al'umma, kuma aikin al'umma shi aikin amana ne. Sabon gwamnan jihar Kano ya ce gwamnatinsa ba ta zo da wasa ba, kama daga kowane mataki za su yi duba zuwa wannan matakai domin a ga an sauke nauyin da al'umma suka ɗora. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba da ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora wa gwamnatin jihar Kano da ma ta ƙasa baki ɗaya.